A wannan bidiyo zan nuna yadda mutum zai inviting ɗin abokanan shi su yi rijista da Wisdom Art. Kamar yadda na inviting ɗin ku kuka yi rijista da Wisdom Art, yana da mahimmanci in nuna maku kuma yadda za ku yi inviting ɗin wani. Idan ka zo ka buɗe application ɗin kamar haka, za ka ga cewa a nan wurin yanzu za ku ga ban daɗe da buɗewa ba har guda biyar sun taru. Sannan kuma idan kana duba value ɗin, za ku ga ya kai $0.1. So gaskiya wannan mining ɗin is so incredible, kuma dama ce ta web 3.0. Idan ka zo ka shiga a nan, za ka shiga me nan profile, so ka danna, za ka ga cewa ga waɗansu abubuwa nan wurin my team da sauransu. A nan za ka ga cewa akwai invite, ga shi nan wurin. So sai a ce "Invite friends to join your team." So sai ka shige shi. Bayan da ka shiga, za ku ga a nan wurin yanzu ga invitation code nan, shine mafi amfani. Bayan haka nan akwai link. Wannan link ɗin za ka iya shiga invite now, sai ka copy link ɗin. So yanzu misali zan iya zuwa sai in tura shi misali yanzu a group ɗinmu na WhatsApp. A nan wurin yanzu sai in zo in tura shi kamar haka. Wannan link ɗin ya ɗauki abubuwa da yawa a nan, amma a ƙarshe za ku ga an sa invite code, sai aka sa is equal to N3CR7M. So wannan shine invitation code ɗin. Sannan kuma a nan wurin dama na gaya muku shine mai muhimmanci, sai ka kwafo shi saboda shine ake sawa wurin invitation code a page ɗin register. So in za ka yi ma wani register, ka tabbatar da cewa ka rubuta wannan a wurin invitation code. Wannan zai baka dama ka samu reward ɗin da ake samu. Sannan kuma idan yana nesa da kai, kai mai bayani cewa wannan code ɗin ya rubuta shi a wuri kaza, kai screenshot, ka highlighting kamar yadda nake nuna muku arrow ɗin nan, ya rubuta shi a nan wurin. Wannan dai zai baka dama ka samu referral sosai. So idan ya kasance baka yi register ba kana kallon wannan bidiyon, za ka iya amfani da wannan invitation code ɗin ka register. Na yi bayani a bidiyo da na yi register, amma idan baka yi register ba, za ka iya samun wannan application ɗin a Telegram channel namu. Wannan zai kasance a zip file ne, sai ka extracting ɗin shi yadda ya buɗe. Za ku ga cewa idan baka iya extracting ɗin ba, za ka iya amfani da Google Files sai ka yi downloading ɗin shi, zai extracting ma, bai da security, ba komai a ciki, iyaka zip file ne. So wannan shine a taƙaice a game da yadda za ka inviting ɗin wani ya zo ya register da Wisdom Art. Allah ya ba mu sa'a wannan mining da muke yi.